أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ƙaddari numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Talata, 9 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai ga watan uku miladiya 2024. Allah ya sake ci bakin tasha Azare don ci gaba da gudanar da tarjamar Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin Suratul Ahzab. A jiya mun kwana akan aya ta 60, za mu tashi akan amin 62, za kuma mu tashi akan aya ta 63. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسأل الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Allah madaukakin sarki dangane halaye irin na kafirai, su kullum aikinsu shine neman jayayya da sanya shakku a saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da tashin alƙiyama. Yas'alukan nasu anis sa'a, suna tambayan ka dangane da tashin alƙiyama. Mata takunu, yaushe ne ne al'amarin zai kasance? Sun yawaita wannan tambayar lokuta mabambanta. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana musa qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Allah ya ce suna tambayanka su kafirai dangane da tashin alƙiyama, yaushe ne ne alƙiyama za ta tashi? Saboda izgili ana ta musu maganar in kun yi imani, in kun yi a'a za ku samu aljanna, in ba ku yi imani ba mutu a kafirci za a muku azaba, za ku shiga wuta. Sai suke biya wai kiyamar ma yaushe ne ne alƙiyama? Sai Allah ya ce ƙul, ka faɗa musu, innama ilmuha inda Allah, sanin yaushe ne alƙiyamar za ta tashi al'amari ne da Allah shi kaɗai yake ɓanta da shi. Kun ga wannan ayar ta sake tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, saboda shi ne aka baiwa saƙon. Allah ya ce ƙul innama ilmuha inda Allah, yadda sha'anin yake, san lokacin tashin abu ne yana walan Allah shi kaɗai. Wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, me yasa kai ai kai baka san yaushe ne ne lokacin ba, la'alla sa'a takunu qariba, ma ta zo tana nan kusa kusa, saura ɗan kaɗan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamaninsa alamomi Alƙiyama wadda a wancan lokacin wasu ba su bayyana ba, amma kaso mai tsoka duk alamar da ya faɗa na tashin alƙiyama a yanzu alamomin sun bayyana. Don ya ce daga cikin alamar tashin alƙiyama za ka ga mutane wanda ba kowa ba a ƙarshen lamari za su zo suna gidaje, dogayen gidaje. Kaga yanzu kuma yadda duniya ta cika, wanda a da ba su da shi, wadda ba su da farcen da za su iya yin susa, to za ga su yanzu saboda ci gaba da wadatar arziki, cikin ruwa za a je kogi a yi ciko kuma a tashi ginin da hawa ya haura 100, kuma ga abu kamar mafarki a lokaci guda an kammala shi. Za ka ga mata an yi gyaran gashi, ru'usuhunna ka asnimatil bukt, kayin yadda yake tsabar an tara mar gashi da gwaggwaro da waye, sai ka gan shi kamar tozon raƙumi. Kaga komo a yau, a da ne gashin bature da ake ce da shi attachment, wanda ake kwabawa, iya wanda ba masu sallah suke amfani da shi ba. Amma yanzu wallahi yaranmu 'yan mata ɗayan uku ne, da yawa sun mallake shi. In an kwaba, in za a tafi biki a kawo wannan gashin a sa, a karkata ɗankwali a yi fakin, ka tsammaci wai wannan zuriyar ta zuriyar Fulani ne, ai su ne masu gashi ko? Nan ko gashin waye? Gashin bature. In batta da shi, tana da yadda take zuwa ta yo aro. In ba na aro ba, akwai wurin da ake zuwa a karɓo haya. Akwai yarinya da take irin wannan cushe-cushen, ta yi saurayi wadda da gaske aure zai yi, shi ba mai ra'ayin zuwa gidan fati da didima ba ne, amma santa da yake duk bikin da za ta je shi ma yana can. Kun sa akwai irin wannan? Eh, Allah ya sauka. Wai ba za ka iya mata gyara ba. Shi yasa a ranar tashi alkiyama a tsakankanin ma'aurata, in namiji ya aikin ƙwarai amma ya ƙyale matarsa da gangan ta riƙa aikata ma sha'an da ranta yake so, shi aikinsa na 'yan aljanna, ita aikinta na 'yan wuta. To in an zo hisabi, shi za a masa halittar zakara, ita za a mata halittar giwa, sai a ɗaura ƙafar giwa da zakara. Kai zakara ta yi aljanna, ke giwa ta futa. Don Allah wa zai ja wani? Eh? Giwa za ta ja zakara. To wallahi wajibi ne ka tsaya akan iyalanka, wajibi ne ka tsaya a tsayin daka akan iyalanka. Kun ga jama'a, yadda muka baiwa baƙar leda muhimmanci, muka baiwa cefane muhimmanci, ba mu damu da tarbiyyar ba, ba mu damu da ɗora su a turbar da za su zama sanadiyar tsira a tattare da su ba. To kula da iyalinka, matanka da 'ya'yanka wurin ƙoƙarin su zama a kayan siraɗi mustaƙiman, shi ya fi mahimmanci akan maganar ƙosar da su akan yunwar duniya. Allah ya rufe asiri. To suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da tashi alƙiyama, sai Allah ya ce to alƙiyamar dai tana nan kusa. Sai Allah ya ce inna Allah la'ana al-kafirina. Arama ka karanta ta ko? Inna Allah la'ana al-kafirin.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Na'am. Allah ya ce lalle ya la'anci waɗanda ba su yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, wadda suka kafirce da gangan. Me ake nufi da la'ana? Ai ab'adahum, ya nisantar da su daga rahamar Ubangiji, daga rahamarsa. Wa adda lahum sa'iran, kuma Allah ya tanadar musu wuta Ai sa'iran ya'ani na mai tsananin zafi, mai tsananin ƙuna, yadkhulunaha, wanda za su shige ta, khalidina fiha.
خالدين فيها أبدا.
Na'am.
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce in sun shiga wutan nan babu ranar fita, khalidina fiha, suna madawwama a cikinta, idza in an shigar da su, abadan, har abada babu fita. Allah kiyashe mu. La yajiduna waliyan, su ‘yan wuta ba su da wani majibinci wanda zai shiga lamarinsu, ay yahfazuhum anha, wanda zai kiyaye su daga wannan wutar. A nan duniya mutum yana iya sata, waliyin sai je belin sai karɓo shi, zancen ya susuce ya lalace. Ana ma iya yin kisa, waliyin sai je asibitin mahaukata a karɓo masa satifiket na hauka ko a je a gabatar a kotu. Ita kotu ba ruwanta, saboda likita amana aka bashi, da haka wannan amanar in shi ya ci ya ba da satifiket ɗin ƙarya, kotu batta da laifi, da mutanen gari za su ga an saki wanda ya kisa. Ita a doka ne a rubuce, doka ce ta ajiye ta, an ba ta doka a rubuce, wanda yake da hauka a tattare da shi, in yi aiki a cikin hauka ba za a bar hukunci na masu hankali ba. Kaga idan likita ya ci amana ya ba da wannan satifiket ɗin, akwai yiwuwar shi ma umarni aka ba shi, yana ga in bai bi umarnin ya yi satifiket ɗin ba zai rasa mai, zai rasa aikinsa. Wannan kuma ba hujja ba ne. Wanda ya ceci FMC Azare, ya ceci al'ummar ƙasar nan, a wannan dalilin ya rasa kujerarsa. Ko ba haka aka yi ba? Allah ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Gashi yanzu su kansu arnan ciki in kace su yawo da siket ba zai musu daɗi ba, saboda wannan shekarar a dokar gwamnatin Najeriya, kamar yadda ranar muka yi magana kan constitution, yana da kyau ka san mai constitution ya kunsa, saboda ya baka yanci da cikakkiyar damar da za ka gudanar da addininka da rayuwarka ba tare da tsangwama ba. Abin da yake rubuce, kowaye ya zo, kowane tsuki, to za ka mutunta al'adar wannan wurin, ba ce ma addini ba. Shi yasa yanzu idan daga kudu, ƙasar Iyamurai misali, wadda bata taɓa zuwa arewa ba, kaga dai za ka san kayan wani iri ne, tsirara ne, miniskirt ne za ka samu, hantsarta ta gaba da ta baya ta ko'ina a waje, kanta a waje, bata san kallabi ba. Amma idan national assignment ne, a seminar da za a mata, za a gwada mata duk gunda za ta je don wannan aikin ya karɓu, to za ta sa kayan mutanen wannan wurin. Da haka za ta ɗinka atamfa, za ta ɗaura zani, ta sa atamfa, ta samo ko da gele ne ta lulluɓa, duk yadda aka ganta dai alal akal an ganta kamar me wanda ta fito da wannan wurin. Amma daga ta zo da al'adar da ta saba wa mutanen wannan wurin, to aikin ba zai karɓu ba. Kai ma akramaka Allah, yanzu in za ka tafi can national assignment, sai a duba maka wani chinos da wata shirt da T-shirt, ina fatan muna tafe, da wani bel mai kaureren kai irin na matasa. Yawwa, ka yi kwaskwas, ka ɗame, kai ma an ka sako sai a ga wannan eh yana tare da mu. Wannan ɗin tsira ne a gare ka ta yadda wani ba zai kai ma hari ba. Su ma da suka zo nan farkon asibiti, ana yawo tsirara, ana yawo kan babu wani abu a kayi sai irin hulan nan ta nas. Ka gane yadda aka zalunce mu a baya fa. 'Yar musulmai a ƙasarsu in ta zama nas a da, to sai dai a mata wannan abin na fafaroma. Dar aikin yake kuma wallahi ba wajibi ba ne, constitution ba haka ya ce ba. Kaga shi da ya zo sai ya tara su, ya ce kowace ta je ta ɗinka wando ko ta ɗinka dogon skirt, rigar ma Kar a yi ta ɗamammiya yanda dai al'adar wurin. Sai aka ce yana so ya musuluntar da su. Ya ba su lokaci ba su yi ba, ya ba su kwairi suka ƙi su amsa, ya bi duk wani ƙa'ida na gwamnati, ƙarshe kore su a aiki. Amma da aka tashi sai aka yi Abuja, wani minista na lafiya shi ma kuma dama tafa-tafa ne, ƙarshe aka turo umarni lalle ya gaggauta mayar da wa'annan mutanen guda shida ne ko takwas ne. A ƙarshe rubutu bisa doka da ƙa'ida, ƙarshe shi aka sallame shi, su aka dawo da su. Watanni wurin 8 da suka yi ba sa aiki, aka biya su ariyas da albashinsu. Kuma daga lokacin da ya wannan dokar Allah ya zaunar da ita, yanzu ya tafi lahira, wannan tarbiyyar da ya bayar kullum aka yi ta yana da lada. To da haka tsoron me zai je ya dawo, to ba zai hana ka aiwatar da saƙon da yake na daidai ba. Shi ya sa mu lura da Allah ya kawo labarin ashabul ukhdud, annari zatul waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Ai abin da ya faru a kissar a taƙaice, wannan yaro da babansa ya zo mutuwa, saboda kun san masu kuɗi da masu mulki ɗayan biyu tun azal, da masu mulki da masu kuɗi, ko su riƙe malamai na ƙwarai ko su riƙe malaman tsubbu, ba sa zama shiru. E, ɗayan biyun nan kowane attajiri ko mai mulki baya rasawa, ko malamin ƙwarai ko malamin banza. Malaminsa da yake mar tsubbu, yake mar 'yan dabarbaru, ake duba mar me zai je dawo, waye masoyinsa, waye maƙiyinsa, a ina za a samu, a ina za a rasa, akwai sa'a babu sa'a. Sai tsufe zo mutuwa, sai aka ce to, ya ce a turo yaron da za a na koya mar wannan tsafin don kar malam ya mutu ko maluma ya mutu ko bokansa ya mutu a rasa mai yi. Kaga yaro kuma kan hanyarsa, sai ya haɗu da malami na ƙwarai, ya koyar da shi sunna. Ƙarshe dai da aka zo da shi da wanda suka yi imani da shi, aka riƙa sasa a rami ana ƙona su. Shi ya gagara ƙonuwa, sai ba da shawara in ana so a kashe shi, a tara mutanen ƙasar gabaki ɗaya, tunda damuwarsu ake a kawar da shi daga doron ƙasa. Sai aka bi umarninsa, aka kawo, aka yi shela, aka tara mutanen ƙasa gaba ɗaya. Sai ya ba da sharaɗi, in an zo kashe shi za a yi kalmar shahada, za a ambaci imani da Allah guda ɗaya. A nan da aka zo kashe shi aka ambaci Allah, sai aka yi nasarar kashe shi. Shi kuma wani abu yake so ya yi, ya sa an tara mutanen ƙasa gaba ɗaya, ya tabbatar musu imani da Allah, kuma Allah shi yake da iko akan komai. Sai gana she sarki ba shi da iko, Allahn wannan yaron ne yake da iko. Yayin da aka kashe shi sai kowa ya imani, ya ce amantu bi rabbi hadhal gulam, na yi imani da ubangijin wannan yaron. Da birni da ƙauye sai imani ya yaɗu. Shi ya rasa rayuwarsa shi nawa? Shi kaɗai. Al'umma kuma gaba ɗaya imani. Mu gane, idan za ka rasa rayuwarka kai kaɗai, al'umma za ta tsira, rayuwa ta yi albarka. In za ka tsira kai kaɗai, al'umma ta halaka, to rayuwa ba ta yi albarka ba. Allah ya rufe asiri. Na'am, Allah ya ce khalidina fiha, suna madawwama a cikin wutan nan, la yajiduna waliyan, ba sa samun wani majibinci, wani tsayayye da zai kare su ga barin wuta, wala nasiran, ba mai taimakon su wanda zai tunkuɗe musu azaba a tattare da su. Saboda a gobe alkiyama babu taimakekeniya, wani bai san wani ba, iya aikinka shine abin da zai cece ka. Sai Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum.
يوم تقلب وجوههم في يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Na'am.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا وأضلونا السبيلا.
Allahu akbar. To in an je lahira bayan an gama hisabi, ‘yan wuta sun fuskanci ina suka dosa. Wannan ranar Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum finnar, ranar da za a kifar da fuskokin kafirai wanda ba su yi imani ba, ko musulman da suka zama mushrikai, za a kifar da fuskokinsu a cikin wuta. A wutar jahannama ba za a bar su a tsaye ba, ba za a bar su a zaune ba, ba za a bar su a kishingiɗa ba. Fuskar to za a kifar da ita ƙasa ne kuma ana janta a haka. Allah kiyaye. Yaquluna, suna cewa, ya laitana, kaitanmu. Ka san yadda ka ji ana kaito, lamari ya ɓaci. Kaitanmu, ina ma atana Allah wa atana rasula, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun a da har a yanzu, duk wani mai riƙon addini ana masa kallon ba ƙauye, ana kallon ya takura rayuwarsa, ana kallon ya hana kansa sakewa, har ma ana nuna kai ka matsa wa kanka. Allahn fa shaida yayi wa kansa yake cewa shi mai gafara ne, shi mai rahama ne. Kuma yarinta kam yanzu da baka shekara ma 30 ba, yaushe za ka matsa kanka da wani ustazanci? Haka ake faɗa fa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sittuna aw saba'una, mai 30 ma sauransa nawa? Sauransa 30. Ina yake da garanti zai je 60 ɗin? Ina yake da garanti zai je 40? Ina yake da garanti zai a sha ruwa da shi? Kaga mai hankali ne yake iya ganowa haka. To suna cewa kaitanmu, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa qalu, suka ce su ‘yan wuta kenan, ai rabbana, ya Ubangiji, inna atana sadatana, lalle mu fa mun yi ɗa'a ne, mun yi biyayya ga shugabanninmu wadda suka ce mu yi sata, wadda suka ce mu tara hanya, wadda suka ce mu ƙara zero, wadda suka ce mu je mu shirya ƙarya a wane. To mun yi musu ɗa'a. Wa kubara'ana, kuma mun yi wa manya-manyan cikinmu ɗa'a. Fa'adalluna sabila, sai suka ɓatar da mu hanya wadda take madaidaiciya, suka karkatar da mu. Da haka ya uwa masu sauraro, mu gane ana yin ɗa'a ga shugaba, ana yin ɗa'a ga magabata, ana yin ɗa'a ga manya wanda suka fika, wanda Allah ya ƙaddar suke da wata falala a kayinka, amma ana ɗa'a ne ga abin da bai saba wa Allah ba, ga abin da bai saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ga abin da ba za a cutar da al'umma ba. Amma in an baka umarni kowane iri ne shi, idan akwai cutarwa a ciki, to bai kamata a same ka a ciki ba. Don gobe alƙiyama za ka zo kana kaito a kayin wannan aikin da ka aikata. Ai adalluna sabila, ai tariqal huda, sun karkatar da mu gabarin hanya wanda take ta shirya. To a wannan lokacin su wa'yanda suka bi manya, suka bi malumansu, in hanyar ɓacacciya ne suka ɓatar da su. Kusa akwai wanda a aƙidarsu sun san ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, amma mu in malam ya faɗa ko shehi ya faɗa, to babu tambaya, kawai biyayya ce. Mu kuma Izala, taken da ko a jikin logo takenmu shine mai la ɗa'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla. Duk tsofan ɗan Izala ya san wannan hadisin kafin ya karanta shi a littafi.
Shi malamanmu suka ta nanata mana, la ɗa'ata, babu ɗa'a, ba biyayya, liman lam yuti illaha azza wa jalla, ga wanda bai bi Allah da manzansa ba, to ba zai baka umarni ka bi ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, wannan shine moto da yake jikin logo. Dan haka yana cikin dalilan da ya jawo ake kallon mutanenmu wani lokaci kamar ɗa'arsu ga masu jagorori tana kaɗan. Ba haka ba ne. Mu ba ma jayayya a kowane abu, amma da ka kawo labarin ɓarna ko umarnin da ba daidai ba, to za a ce akaramukallahu, amma lamarin nan fa kamar ba haka yake ba. La'alla ko mu ne ƙarancin ilimi muka yi kuskuren fahimta, a ganar da mu yaya abin yake. Dama Izala kan dai daga masallacinta kaga taronta, an tare ne a neman mai tabbatar da gaskiya. Shi yasa aka zo aka haɗu. Da haka wajibi ne kuma a ci gaba da tafiya akan haka. Allah ya ɗorar da mu. To suna addu'a, ‘yan wuta suna wa jagororinsu munanan addu'a, suna rabbana atihim. Na'am.
ربنا آتيهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Suka ce rabbana, ya Ubangiji, atihim dhifaini min al'azab, ya Allah ka ninka musu azaba ninki biyu, ai mislai azabina, kwatankwacin azabar. Yanzu wanda yaron da ya taso bai iya neman mata ba, wanda ya fara kai shi neman mata, wanda ya koya masa zina, wanda ya koya masa luwaɗi, wanda ya koya masa sata, wanda ya koya masa zuwa gidan boka, in sun je lahira za su zo suna tsine wa juna a gaban Allah. Da haka shi yaron da aka koyawa zai ce Allah Ubangidana da ya koya mun wa'annan ɗabi'un, ya Allah ka ninka masa azaba, azabar da za a mun da azabar da za a mar Allah ka ninka masa. Haka ƙa'idar take. Ai ko a nan duniya akwai abin da in aka yi ta kakare sai a ce ai wane ne ya sa ne, a'a ni ba ni na sa shi ba, a'a shi ya biyo ni da kansa, sai ga ana musayya a nan duniya balle a lahira. To a lahira haka lamarin zai kasance. Wal'anhum ai adhibhum la'anan kabiran ai azaban kabira. Wanda ubangidansa ya koya masa mummunar hanya yana addu'ar ya Allah ka la'ance shi, yani ka masa azaba, azabar mai girma. Wa fi qira'atin bil musallasa ay addidhu. Thumma hadara ta'ala an yatashabbahu bil yahud. To gabar da za mu shiga sabuwar magana, sai Allah madaukakin sarki ya tsoritar wurin koyi da Yahudawa. Mu al'umma na Muhammad, sai Allah yake jan hankalinmu kar mu kuskura mu zama masu koyi da Yahudu. Ta wace hanya? Fi idha'i nabiyihim, wurin cutar da annabinsu. Su Yahudawa suna saba wa annabawansu fiye da yadda ba ma zato. Suna cutar da su wurin faɗa musu munanan maganganu da yarfe da abubuwan da ba su kamata ba. To mu sai Allah ya tsawatar mana kar mu zama masu irin wannan ɗabi'an. Sannan kuma sai Allah ya yabi annabin sai ya tsarkake shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Allahu akbar. Wato hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Hurairah yadda Allah ta tabbata a gare shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Musa kana rajulan hayyan sittira. Annabi Musa ya kasance mutum ne hayyan mai tsananin kunya. Kun sa a maza ma akwai mai kunya, akwai wanda za ga idanunsa a tsaye a feƙe, to wannan ba alkhairi ba ne. Annabi Musa yana da kunya, sittiran kuma yana son lulluɓewa jikinsa, baya so ya bayyana sashin jiki. Wannan namiji kenan fa, ba mace ba. La yura min jildihi Shay'un a fatarsa, a jikinsa, in Annabi Musa ya tashi fita ya buga lullubi, to ba a ganin wani abu a tattare da shi. Don me? Istihya'an min, saboda jin kunya. Fa'azahu man azahu min bani Isra'il. A dalilin wannan lulluɓa da kunya da Annabi Musa yake, sai suka fara cutar da shi, suka fara jifansa da maganganu su banu Isra'ila. Faƙalu ma yastatiru hadha tasattur illa min aibin bijildihi. Suka ce ai Annabi Musa ba komai yasa yake lullubewa jikinsa ba, yana da wani aibu ne a jikinsa, la'alla yana da wani makero ko wani kuturta ko wani gyambo ko wani tabo, shi yasa yake lullubewa jikin, baya so a gani. Wa imma udra, ko kuma dalilin lullubar la'alla ma yana ɗauke da ƙaba. Wa imma afatun, ko yana ɗauke da wata annoba. Wa inna Allah arada an yubri'ahu mimma qalu li Musa. Sai Allah ya nufaci ya tsarkake Annabi Musa, ya kuɓutar da shi daga wannan aibin da suke aibata shi. Faƙala yawman wahadahu, wata rana sai ya fita bayan gari ya tafi wurin wanka can kogi. Ai banɗaki wadata ce take kawo ake yinsa, banɗaki cunkoso yake kawo ake yinsa. Ka fita ƙauyuka, musamman rigage, iya abin da za ka ga amma an kewaye wurin da za a iya tsugunawa a yi bawali, amma ba za a ga shadda ba. Dama shadda me ƙarfin abin da yake kawo ta? Ka ci ɗan malele, ka ci alale, ka ci awara, na fata muna tafe, ka ci shinkafa da wake, waken ma Allah ya fara bugawa, kaga cikinka zai murɗa. Ka kawo kunun tsamiya ka ɗora, dole ka tafi bayi. Ga ka kawo yaɗiya, ga ƙarago, ga tumatir, kaga ciki zai juya. To shi yasa mutumin gari dole sai ya nemi bayi. Amma a ƙauye wani abincin ma a dama yaushe aka gan shi, balle a yanzu. Zuwa kashin timetable ne wallahi. Ko ka je bayan asuba ko bayan isha in duhu ya shiga, daga nan in mutum ya yi, insha Allah in kaga ya sake tsuguno, sai wannan lokacin ya zagayo. Tanai Musa sai fita bayan gari ya je yin wanka shi kadai. A lokacin da ya je yin wanka, sai ya zamanto fawada thiyabahu alal hajari, sai ajiye tufafinsa akan dutse, sun maktasala, sai kama wanka. Falamma faraga aqbala ila thiyabihi liya'khudha. Da nai Musa idan da wanka sai ya dawo yadda ya ajiye tufafi zai ɗauka. Wa idha bil hajari ada bi thawbihi, dutsen da ya ajiye tufafin sai dutsen ya kama tsalle, kamar wanda irin ka buga ƙwallon nan tana tsalle tana tafiya, sai dutsen ya kama tsalle yana tafiya da tufafi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa akaza Musa asahu wa talaba alhajara. Annabi Musa ya ɗau sandarsa saboda baya rabuwa sanda. Kuma Allah ya faɗa mana sandar Annabi Musa tana da ayyuka mabambanta ko? Tunda ita sandar Annabi Musa da Allah ya ce atawakkau alaiha wa hushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukra. Yace yana kiwo da ita, yana dogara ta a yi tafiya, ko bayan nan ma da wasu buƙatu na daban. A cikin buƙatun Allah ya nuna mu'ujizarsa ko? Na'am. To Annabi Musa ya ɗau sandarsa sai ya bi wannan dutsen. Faja'ala yaqulu thawbi hajarun, thawbi hajarun, thawbi hajarun, yana dutsi tufafina, dutsi tsaya ka bani tufafina. Wannan dutsen bai tsaya ba hatta taha ila mala'in min bani Isra'il, sai da ya je yanda taron banu Isra'ila yake waran mutane. Kar mu manta Annabi Musa kuma tsirara ba shi da tufafi. Ai suna jifansa da kuturta ko suna jifansa da makero, suna jifansa da ƙaba. Ina fatan muna tafe.
Fara'auhu, sai suka ga Annabi Musa uryanan, tsirara, ahsana ma khalaqa Allahu azza wa jalla. Yanda suka ga halittar tasa sai ya ba su mamaki sama da yanda suke tsammanin halittar yanda Allah ya kyautata halittarsa. Wa abra'ahu Allahu mimma yaqulun, sai Allah ya tsarkake shi daga abin da suke faɗa cewa yana da ƙaba. Wa qama al-hajaru, wannan dutsen ya tsaya, fa akaza saubahu, ya ɗauki tufafinsa, falabisahu, Annabi Musa ya sanya tufafi. Wa tafiqa bil hajari darban bi asahu, Annabi Musa ya ɗau wannan sandan ya bubbuga a kayin wannan dutsen. A wata ruwaya suka ce wannan dutsen yanda kaga jikin ɗan adam in an mar bulala zai shata, sai da shatin dukan Annabi Musa ya bayyana a jikinsa. To mu lura, Allah ya yi wannan bisa wata hikima. Su a shari'arsu ganin tsirara ba aibu ba ne, amma mu a shari'armu ganin tsirara aibu ne. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, nan ana magana da mu al'ummar Annabi Muhammad. Allah ya ce, la takunu kal ladina adaw Musa, kar ku zama tamkar irin waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Bi qaulihim, da faɗin su misali, ma yamna'uhu an yaktasila ma'ana illa annahu adar. Saboda an zo an je wurin yin wanka, za a zo a haɗa ana wanka ana cafta a kogi, maza kowa ya yi tsirara a gaban ɗan uwansa. Annabi Musa kuma saboda kunya, idan a daidai rawun ɗin nan suke yi, shi sai ya tsallaka ya tafi can wurin tsallaken gidan mai da yake can kan kwanan nan. Kaga akwai nisa, sai hidimarsa shi kadai, ba mai kallon tsarecinsa. Shi yasa in ka ga mutum yana wani abu yana komawa gefe, in baka san dalilinsa ba, to bai kamata ka faɗi wani abu a kansa mummuna ba. To ne Musa suka ce ai yana komawa gefe ne saboda yana da ƙaba. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya tsarkake shi daga abin da suke faɗi, bi an wada'a thawbahu ala hajarin liyaktasila, da ya je ya ajiye tufafinsa akan dutse dan ya wanka. Fa farra alhajaru bihi, dutsen ya gudu da wannan tufafin, hatta waqafa baina mala'in min bani Isra'il, har sai da dutsen ya je cikin mutanen banu Isra'ila, sannan sai ya tsaya a wara. Fa adrakahu Musa fa akaza sawbahu fastatara bihi, Annabi Musa ya karɓi tufafinsa sannan ya suturta. Fara'auhu, suka ƙare mar kallo, wala udrata fihi, kuma babu ƙaba a tattare da Annabi Musa. Mala ya ce al'udra bi dhammil hamza wa sukunid dali wa fathiha hiya nafkatun fil khissiyya, wani kumburi ne da ‘ya'yan marenan ɗan adam yake yi. Yuqalu, ana cewa rajulun adara bainal adarat, wa lam yakun kashful aurati muharraman fi shari'ati Musa. Kwayewar al'aura bai zamanto haramun a shari'ar Annabi Musa ba. Kun san shari'unmu da nasu da yawa ya bambanta. Shine Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Duk annabawan nan da suka zo, kowane annabi akwai irin tsarin shari'ar da aka shimfiɗa masa, wa minhajan, da kuma tafarki da aka tsara wanda zai bi da jama'arsa. Sannan na Annabi Muhammad shi ma nasa kuma daban. Li kulli minkum ja'alna shir'atan wa minhaja. Akan me annabawa suka haɗu gaba ɗaya? Akan kalmar la ilaha illallah. Kowa in ya zo a kayan ta yake kira. Na'am. Bal kana yahtajibu taraffu'an wa haya'an. Annabi Musa ya kasance yana lulluɓe jikinsa, baya bayyana sassansa sabili da kunya, sabida kawaici. Kun ga mu kuma yanzu jikin ma ya zama alfahari, musamman ma mata. Wallahi yana cikin abin da yake jawo yara 'yan mata kamuwa da aljanu. Kai baba, Da yara za su yi tsirara, a zo biki a yi didima. In an yi magana ce da Allah dai malam ɗan lokaci ɗaya ne, ka san yara ai za a bar su su ɗan shashe, abu dai ba na kullum ba. Shi ma aljanin ai ba kullum zai zo ya kama ba, amma ran da ya kama kuma ya kama. Ina fata muna tafe. Malam ɗin da ya yi wa'azin aka ƙi karɓa, wurinsa za a dawo mai, wurinsa za a dawo ruƙuya. Allah kiyaye. Shi yasa wallahi ba ‘ya'ya mata ba, ko ‘ya'ya ne Allah ya baka, wani lokaci akwai wurin da ko za ka je kar ka aikata, sai ana ɓadda sawu, ana ɓadda banu. Ai Annabi Yusuf, mu kama kissar, ba Allah yana ba mu labari kawai ba ne. Mahaifinsu da ya tura su neman abinci, da za su je Misira, sai ce la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Sauran ƴan uwan Annabi Yusuf ya ce idan kun je kar ku shiga gari ɗu a lokaci guda a gane ga kunan kun zo, saboda za a kama tambayan, kai wayannan Allah ya musu halitta, kai amma wayannan suna da gashi, amma wayannan suna da nutsuwa, amma wayannan suna da hankali, amma fa sun yi kama, amma ƴaƴan mutum ɗaya ne, amma babansu ya more. Kaga kalmomi ne ba munana ba ko. To in aka samu mai kaifin kambun baka, daga ya kama su sai lalacewa ta. Sai ce amma wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shigo ta hanyoyi daban-daban. Muƙaddara daga hanyar Maiduguri suka tafi, za su shigo Azare. To tun daga rawun ɗin Fatara, ina nan ne farkon jama'a, sai a ce to biyu ku kama hanya ta sabuwar bypass da za ta yi linkin ta bypass ɗin hanyar Misau. Na fata kuna fahimta ta. Nan ma idan an zo nan, ɗaya biyo FGC ka yo gari, ɗaya ka sake saɓi zarce ka je ka haɗu da bypass ta hanyar Budur. Daga nan a ce biyu ku gangaro cikin gari kai tsaye, da kun zo rawun ɗaya ya miƙe ya biyo gari, ɗaya ya bi bypass ya anguwar Ɗan Kawu, wasu su ɓullo ta Bagaje. Sai ba da wannan umarnin. In an biyo hanyar da dirrin a ina za a haɗu, kowa ya zo a ƙofar fada, zai zo ya bi rububin masu siyan hatsi. To wayannan fa ana ba mu sirru ne na tsarin yadda rayuwa za ta kasance ka zauna lafiya. Mu kuma yau kaga yadda al'amuran suke gudana. Allah ya kyauta. Tanai Musa saboda kunya, wa kana inda Allahi wajihan, ya kasance yana da daraja, yana da fiska a wurin Allah. Ai za jahin. Wa mimma udhiya bihi nabiyina sallallahu alaihi wasallam, nabiyana, daga cikin abin da aka cutar da annabinmu sallallahu alaihi wasallam, ai ana jan hankalinmu ne da jan kunne, kar mu cutar da, kar mu zamanto kamar mutanen Annabi Musa wajen danganta aibu zuwa ga manzanmu. To a cikin abin da aka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qasama qisman, an je yaƙi an dawo an samo ganima, sai ya zo ya kasa ganima ya rabo. Faƙala rajulun, sai wani ya takarkara ya ce hadhihi qismatun ma urida biha wajha Allah ta'ala. Ya ce wallahi wannan kasan da aka yi ba a yi dan Allah ba, an yi son kai. Waye ya rabon? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ana samun irin wannan ko a iya tsakanin 'ya'ya da iyaye. Ai mu babanmu baya son mu, ya za a bai wa na kaza mu a ba mu kaza. Sautari in ka ji irin yaro yana irin wannan maganar, yana da alaƙa da abin da ya ji daga bakin uwarsa. Yawa wani lokaci iyaye mata su suke ɗora yara a kayan irin wannan tafarkin, ana musu wariya, ba a musu kaza ba, ba a musu kaza ba. Mu gane kaifa me dole ne da kake da shi a dukiyar babanka ne? Me dole? In baka balaga ba ne ya baka abinci, baka da lafiya ya ma magani, za ka yi yawo tsirara ya ma tufafi.
Kana jahili ya ilmantar da kai ko ya kai ka yanda za a koya ma ilimi, duk abin da zai ma kyautatawa ne. Sannan in bai baka ba kai haƙuri, kai ma lokacinka zai zo Allah zai baka. Da haka mu kiyayi irin wannan surutun ganin iyayenmu ba su mana kaza ba. Kuma iyaye mata ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Sa yara a irin wannan hidimar yana jawo kwashewar albarka a rayuwar yaro, saboda da zarar ya faɗa babansa baƙar magana, baban ya ji zafi ko bai faɗi wani abu ba, wannan jin zafin yana iya tasiri a kayansa. Allah ba mu ikon gyarawa. Sai ce ai ba rabo na gaskiya ba. Kaga ma yanzu yaranmu marasa tarbiya suna ta bayani a midiya, su ba su gani a ƙasa ba, su ba su gani a ƙasa ba. To cewa aka yi ebo a zo a baka? Ina fata muna tafe. Da haka irin wayannan abubuwan mu zama masu kawaici, masu kame bakinmu. Faƙala rajulun, na'am, faghadiba annabi sallallahu alaihi wasallam min dhalik. Da aka faɗa aka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Wa ƙala sai ce, rahmatullahi ala Musa, rahamar Allah ta ƙara yawaita akan Annabi Musa. Laqad udhiya bi akthara min hadha, haƙiƙa an cutar da shi da abin da yafi abin da aka cutar da ni. Fasabara, kuma sai yayi haƙuri. Da haka wannan hadisin jama'a me yake koya mana? Annabi ma an taɓa shi, amma me yayi? Haƙuri. Sai ya haƙuri. Haƙurin da yayi ya ƙasƙantar da shi, sai ya ƙara mar daraja. To kai ma ba komai za ka ce sai ka rama ba. Ai Bahaushe ya ƙare magana da ya ce ita baƙar magana ai ba ta mai, ba ta tabo. Rai da yana jin ba daɗi, amma in ka danne ka ƙyale mutum an wuce wurin. Summa aqiba ta'ala an ma'lumati sura bin nasihatil mujmala ash-shamilati lil khabari aw lil khairi ko malace. Sannan Allah madaukakin sarki sai biyo bayan wannan ayar da muka karanta da wasu ilmoma, abubuwan da surar ta ƙunsa na yin nasiha wadda a dunkule ke tafe ya ƙunshi alkhairi. Faƙala ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Na'am.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allahu akbar. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku wanda suka yi imani ku ji tsoron Allah. Jama'a, me ake nufi da tsoron Allah? Shine misali yanzu mu ƙaddara yadda nake zaunan nan za a jefo dutse setin yadda littafin nan yake. In ne haka aka jefo dutse, wa zai samu? Ni ko littafi? Littafi. Wannan abin da na sa a gabana ya zama me? Eh? Ya zama shamaki, ya zama hijabi, ya zama garkuwa. Na fata muna tafe. To tsoron Allah shine ka sanya garkuwa tsakaninka da saɓan Allah, shine ma'anan tsoron Allah. Yani duk abin da yake na saɓo ne, to tsakaninka da shi akwai sutura, ba ka iya kaiwa gare shi, baya iya kawowa gare ka. An samu tsoron Allah. Mun gane? Amma duk lokacin da ga ka ga saɓan Allah, to babu tsoron Allah tattare da kai. Saboda in ga ka gashi abu ne mai sauƙi aukawarka. Allah ya ce to, ya ku wanda kuka imani ku ji tsoron Allah ta wace hanya? Bil a'mali saliha, ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai. Wa qulu, in za ku yi magana ku faɗi magana ƙaulan sadidan, magana wanda take tsayayya, ai sawaban, maganar da take ita ce daidai, wadda ta daidai da shari'a. Sai malam ya kawo a cikin baka, sai ce ma'anan ƙaulan sadidan, magana tsayayya, Ai huwa sidqu, ita ce magana ta gaskiya. Kullum in za ka faɗi magana a san ka da gaskiya, a san ka da gaskiya. Wa huwa al-ikbaru an ilmin yutabiqu al-waqi'. Gaskiya ita ne wayanda za ka ba da labarin wani abu wanda ya daidai da haƙiƙa. Mun gane? Labarin wani abu da za ka bayar wanda ya daidai da abin da shi yake wakana. Ai, shagon wani a cikin kasuwa yana aunar da shinkafa yau 2,500 biyar, 'yar 3,300. Ana zuwa shagon sai aka samu haka ne, kai ma ka ba da kuɗi aka auna ma. Labarin da ya bayar ya yi daidai da me? Da abin da yake wakana na zahir. Na fatan muna tafe. Wa bi ibaratin ukra, a wani lafazin, mutabaqatul kalami lil waqi, maganar da aka faɗa ta yi daidai da zahiri abin da yake wakana. Wannan shine abin da ake nufi da gaskiya. To Allah ya ce in za mu yi magana kullum mu guji faɗin maganar da ba daidai ba. To in ka dimanci faɗin gaskiya yana haifar da alkhairi a rayuwar mutum. Menene alkhairin? Allah ya ce yuslih lakum a'malakum. Faɗin gaskiya yana zama dalilin da aikinka yake kyautata. Kullum sai ga kana ƙara nagarta. In kana so kana ƙara nagarta, kana ƙara alkhairi, to ka zama mai ƙoƙarin faɗin gaskiya. Ai in aqtatum fiha, in kun yi kuskure a wurin yin maganar ba da sani ba, to Allah zai kyautata lamarinku. Wa yataqabbaluha minkum, kuma Allah zai karɓi abin da kuka yi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, dalilin faɗan gaskiya da kirdadan gaskiya Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda yayi wa Allah da manzansa da'a, haƙiƙa ya rabauta rabo mai yawa. Faman dakhala al-islama, duk wanda ya shiga musulunci, bisighatihi, da sigar da ake shiga, ya ake shiga musulunci? Bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kun san a da, Allah kiyaye, malaman da ka yi musu wani ɗan uzuri, al'umma sun taimaka wurin lalacewar wasu abubuwa na malamai a da da suka ƙirƙiran hanyoyin samun kuɗi. Saboda a da an ka kama almajiranci, ziryan iya shi ne, al'umma ko ba tafiya taimako ba. A an yi sa'a shine in an yi girbi a kama gwammar hatsi, malam zai shekara yana cin gwamma ɗaya ne? Ah? Ko malam ba mutum ba ne da ba zai ɗan tsotsi ƙashi ya ɗan ji zaƙin ɓargo-ɓargo, kalwa-kalwa, gishiri-gishiri, manda-manda ba. To wannan ya jawo a wancan lokacin in ka zo musulunta sai malam ya ce sai ka kawo rago, sannan a baka la ilaha illallahu, sannan a raɗa ma sabon suna. Wallahi da yawa an tura su neman rago har yau ba su dawo ba, har suka mutu. To amma daga zarar ka zo musulunta, kalmar tak la ila ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka zo musulmi. Kai ma ɗan da aka haife ka a musulunci, inda talauci yanka ragon ba dole ba ne. Yanka ragon ba ce sai ranar bakwai ta farko ba, kana da dama ɗai-ɗai-ɗai har uku. Ranar bakwai ta zagayo ba rago, sai ta biyu, kana ta fafutuka. Ta biyu ba a samu rago ba, sai ta uku, ran 21 kenan. A nan in ba a samu ba shi kenan ya sauka. Zuwa mu ƙasar Sudan sai muka ga a nan wallahi karatukan da suke fiƙihun su a rayuwar ya zama ita ne al'adar ake gudanar da rayuwar yau da kullum. An yi aihuwa wani gida da muke zuwa ziyara, matar an mata CS, sai muka je ana gobe suna, muna hira da mai gidan, sai ce ai suna sai wani sati. Sai muka ce kamar yaya? Sai ce ai an mata CS, in an ce za a yanka gobe, jama'ar da za ta karɓa tana halin fama da jinya, yaushe za ta iya samun sakewa? Sai ma ya zama dalilin famata.
Amma tun da shari'a ta ba da dama, sai Asabar, sai sati na biyu lokacin ta wartsake. Ku gane hikima yadda suka yi amfani da ita su. To mala ya ce wanda ya shiga musulunci da wannan siga, faqad hamala amana, to ya ɗauki amana min Allah wa rasulihi, daga Allah da manzansa, an yi amala amalahu, cewa zai yi aiki, aikin da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta hukunta, wa yaqulu qawlahu, kuma zai faɗi magana kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi, bi wasitati rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani kai musulunta, kai musulmi ne, ka ɗau amana. Duk abin da za ka yi, gaskiyar da za ka faɗa amana ce. Ƙin yin gaskiya a kowane lamari cin amana ne. Sai Allah ya ce inna Allah inna aradna al-amana.
إنا أردنا الأمانة.
Aya 2. Na'am.
إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Na'am.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويقولون الله ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allahu akbar. To kamar yadda aka ce duk wanda yake musulmi akwai amana a wuyansa. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Lalle mu mun bujiro da amana ga sammai da ƙasai. Ai amanar ma tadammanathu kalimatu shahada, shine duk abin da kalmar shahada ta kunsa, was salawatu wa ghairiha min wadha'ifid ɗin, wanda ya ƙunshi dukkanin wasu al'amura, ayyuka na addini da mu'amala. Ai ma'ama fi fi'iliha thawabun, duk abin da in kai akwai lada, wa tarkuha iqabun, da duk abin da in ka bar shi akwai alhaki. Wa kadhalika tarkul muharramat, hakan nan barin abin da Allah ya haramta. Ka je ba kowa, za ka yi lalata da 'yar mutane ko za ka taɓa jikinta, ba mai hana ka, sai ka ji tsoron Allah. To wannan barin da kai shi ma amana ka riƙe, aikatawar da kai amana ka ci. Na fatan mun gane. Na'am. Wa huwa taklifu shar'i, nauyin da yake wuyan mutum amana shine nauyi na shari'a da Allah ya ɗora wa mutum da ya balaga. To Allah ya bujiro da wannan amanar alas samawati wal ard, ga sammai da ƙasai. Allah ya nuna sama za ta iya karɓan saƙo na bauta, na amana, na nauyi, ƙasa za ki iya karɓa, duwatsu za ku iya karɓa. Bi an khalaqa fihi ma fahman wa nutqan, ta yadda Allah ya halici wato fahimta da furci a tattare da su, ya ba su damar yin magana. Aka baiwa sama damar magana, aka baiwa ƙasa damar magana, aka baiwa dutse damar magana. Fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi ɗaukan wannan amanar, ai at-taklif. To a nan karkaji an ce sun ƙi, su a nan ba ɗora musu akai na wajibi ba, cewa akai za ku iya, suka ce ba za mu iya ba. Ya bambanta da wanda aka ce wane ka yi kaza, shi kuma ya ce me, ba zan yi ba. Ina fata mun gane bambanci. Na'am. Mala ce walaysat ibayatuha mithla ibayati Iblis, ƙinsu ba irin ƙin da shedan yayi ba ne, da aka ce sujjada annabi Adam, shi kuma ya ce ba zai sujjada ba. Fasujudu huna kana fardan, sujjadar da aka sa Iblis ta wajibi ne. Wal amanatu huna kanat ardan, amanar da aka ɗora wa sammai da ƙasai da duwatsu su kuma an bujiro da ita ne. Wa ashfaqna minha, ay min hamliha, sai suka ga ba za su iya ba, suka tausaya wa kansu. Wa hamala hal insan, gogan naka kuwa sai jiya jiya ga ya iya. Waye shi? Dan adam mai wuyar gane hali. Sai ga zai iya. Ba da ardiha Alaihi, bayan an bujiro masa da ita, li yuzhira al-imanu min ba'd, to ta nan ne zai imaninsa zai bayyana imani, wal kufru min al ba'd al akar, a cikin mutanen kuma zaka san wanda su kuma zaka samu kafirci. Me yasa dan adam ya karɓa? Innahu kana zaluman, ya kasance shi mai yawan zaluntar kansa ne. Mu gane jama'a, lokacin da giwa ta zo garin nan ta ɗaga ƙafa ta fara ba da nonon ruwa na kuɗin ruwa, na da ta zo ta ɗaga ƙafa ɗaya, wanda suka je sai karɓi bashin suka kama tsotson nonon, duk sun san nonon haram ne a sha, ko ba haka yake ba? Sannan da mai tauraro su ma, ina sanin a ma'aikatun gabar da gari, kansulolin gabar, ai kun san ko ba haka yake ba? Akwai ƙungiyar da suka buga nasiha, suka raba wa ma'aikatansu, an raba fom na ruwa na banki, suka rubuta nasiha aka raba, ga hatsarin da yake ciki kar ka karɓa. Akwai wanda da aka bashi sai ce da Allah ku bari sai bayan na karɓa, yanzu in na karɓa ya zama hujja. Wallahi kansilolin gabar tun daga nan bashi ya fasa su, har yau albashinsu ba kowa yake isansa ba, saboda alƙawarin Allah ne, yamhaqullahu riba wa ribi sadaqat. Me yasa mutane suka karɓi bashin bankuna? Saboda sun san ba kyau, amma saboda ɗan adam mai zaluntar kansa ne, sai suka riƙa zaluntar kawunansu. Ba ina nufin iya su kaɗai ba, duk wanda ya aikata za ka same shi a bala'i. Shi yasa duk ma'aikatar da take da ƙungiya da ake ba da bashin shinkafa, bashin man gyaɗa, bashin kayan sallah, bashin sabulun wanka, to za ka samu ma'aikatan wurin suna cikin bashin da har su ritaya ba da ƙyar su fita. Saboda baka warware wannan ba, ka rungumi wannan. Na taɓa zuwa wani shago siyan garwar man gyaɗa na fosta yalo ɗin nan, kuɗin a lokacin ya ƙaru 33,000, ban sai yanzu nawa ba ne. Sai na ce kai, yanzu wannan abun har haka ya kai? Sai ce ai malam, wannan ɗin ma ma'aikata kaza ne aka ba su bashi, shine suka kira ni na siya. Kowa an ba shi bashin man gyaɗa zai kai gidansa a marmiya, an kira mai shago ya siya, kuma an kashe kuɗin a gaira ba dalili. Sabida me? Sabida zaluntar kai. Jama'a kuna gane haka? Allah al-musta'an. Wa ya zalunta? Zaluman li nafsihi bima hamalahu min al-amana, ya zalunci kansa saboda amanar da ya ɗauka. Fajawaza haddaha, sai ƙetare iyaka. Jahulan bil ghaya, shi mai yawan jahiltan kansa ne makura. Shi yasa an kaga mutane rayuwar da muke yi ba kowa ya san kansa ba. Iya kuɗinka kenan da zaka je ka nemi mahallin da zaka zauna sai ka siyo mota. Na fata muna tafe. Ka samo kuɗi iyayenka a gidan haya, a maimakon ka je ka sama musu wata bukkar da za su rayu ba a haya ba, sai ka je ka ebo wata galleliyar amarya. Kun ga haka rayuwar mu take. Allah ya kyauta. Sai mala ya ce fanqasama afraduhu, mu ‘yan adam sai muka kasu kala-kala, akwai masu kiyaye amana, akwai wanda ba sa kiyayewa. Fa'amana fariqun minhum wa kafara akaruna, wasu suka yi imani, wasu suka kafirce. To wannan sakamakon saukar mana da amana, Allah ya jarrabe mu ya ga waye zai kiyaye, waye ba zai kiyaye ba. Wanda ba zai kiyaye ba, me zai faru da shi? Liyu'adhiba Allahu almunafiqina, dan Allah ya azabtar da munafikai maza, wal munafiqati da munafikai mata, wal mushrikina da mushrikai, wal mushrikati da mushrikai mata. Ai al mudi'ina al amana, wa'anda suke tozarta amana. Wa yatuba Allahu alal mu'minin, Allah kuma ya yafe wa mu'minai mazansu da matansu, al mu'addina al amana, wanda suke ƙoƙarin saukewa amana. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya kasance mai yawan gafara ne lil mu'minina ga mu'minai, bi tarkil adatil jahiliya, saboda suna ƙoƙarin barin al'adu, ɗabi'u na jahilci wanda Allah baya so. Rahiman, Allah mai yawan rahama ne bihim a gare su, haisu asabahum Yayin da zai sakan ya musu gobe alkiyama, bil afwi, ta hanyar yin afwa, wal magfirati, da kuma yin gafara. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Jama'a, mun fara Suratul Ahzab a shekarar da ta wuce a cikin goman ƙarshe. Allah ya kawo mu yau 9 ga watan Ramadan na wannan shekara, mun kammala Suratul Ahzab. Dama mun zaɓo su surori ne wanda suke da alaƙa mai ƙarfi da rayuwarmu ta yau da kullum, wadda muke fara karatun da su a bara suka bibiya, la'alla sun fahimci ina muka dosa. Da haka in Allah ya yarda gobe za mu tashi a farkon Suratul Nisa. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kure Allah ya fe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.